قال عن نصر بن علي عن أبي أحمد حدثنا سفيان عن طارق بن عبد الرحمن عن سعيد بن المسيب عن أبيه أنهم كانوا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الشجرة قال فنسوها من العام المقبل. سعيد بن المسيب، Allah ya ƙare da gare shi, wanda ake ce masa akhirul mutaqaddimin ko Sa'id ibn al-Musayyib, domin shi a ƙarshen ƙarni na farko ya wafati, shekarar da za a haifi Imamu Malik. Wasu suka ce a shekarar ne yana wafati aka haifi Imamu Malik, shekara ta 94. Wasu suka ce a 93 ne aka haife shi, aka yi wafati shekara ta 94 sai aka haifi Imamu Maliku. Shi ne aka ce imami ya tafi, imami ya dawo, Imamu Maliku. To Sa'id bin Musayyabi ya rawaita daga mahaifinsa, shine Musayyabu ɗin, annahum kanu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ama shajarati. Yace babansa ya gaya masa yana daga cikin waɗanda suka zauna da manzon Allah a ƙarƙashin wannan bishiya. Qal, baban Sa'id bin Musayyib yace fanasuha min al-amil muqbil, da baɗi ta zagayo muka je da niyyar mu je mu nemi albarkar bishiyar mu zauna, sai bishiyar ta ɓace mana. Sai aka nemi bishiyar suka rasa, ba su ganta ba. Wa hadathani Hajjaj bin Sha'ir wa Muhammad bin Rafi' قال حدثنا شبابة حدثنا شعبة عن قتادة عن سعيد بن المسيب عن أبيه قال، daga baban Sa'id bin al-Musayyib yace laqad ra'aytu ash-shajarata thumma ataituha ba'du falam a'rifha. Mahaifin Sa'id bin al-Musayyib yace wallahi na ga wannan bishiyar, na ma gane ta, sun na sake zuwa inda take, amma daga baya falam a'rifha, sai na kasa gane ta. Akwai ta mulahaza anan. Ashe sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna neman gurabun da annabi yayi amfani da shi. In ba dan haka ba da sayyidina Musayyabu da bai kawo wannan magana ba. A'a, da ya san nan guri ne mai albarka har annabi ya zauna a gurin, to aiko ya kamata su kardadi gurin ya zama wani abu ne na alfahari da za su dinga taimako wato ainihin zuwa wajen. Da aka zo za a tafi aikin hajji aka fito, da aka zo gurin yace sai muka duba da ba ta da amfani irin yadda makiya annabi ne yanzu suke, da sai su ce ba sai an je wajen ba ma. Yanzu kai ka je ƙofar gidan da aka haifi annabi ma ba za su yadda ba, sai ka ana ba shi ma da amfani, ba sai ka je ba. To ga sai Ibn Sa'ib a Muslim ya ce bishiyar da annabi ya zauna a gurin sai da muka je neman ta, yaya kuma gidan da aka haifi annabi yana nan a bayan ɗakin Allah a Ka'aba, nan ta babu Muhammad ake bi, santar inda babu Muhammad take nan.